Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙawarta ce sanadi. Babi na 18. Precious, don Allah za mu iya manta wannan maganar, ya faɗa cikin natsuwa. Da sauri ta ce, "A'a, ina so in san abin da ya sa ka ce ka tsane ta, don na san dole akwai abin da yake faruwa." Da sauri shi ma ya ce, "Ba dai daga ɓangare na ba, sai dai in ɓangaren ta," ya faɗa yana tada motar. A zuciyarta take maimaita, ba ka son ta, ita ma ba ta son ka. Haba, wannan abin fa zai iya zama wani abu na daban. Na sha kallo inda ƙiyayya ke komawa soyayya. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Wata irin dariya Ayan yayi, at the same time yana ɗora fuskar shi. Kar ki yi tunanin haka. Da sauri ta loƙa mishi duka yake ce da dariya yana cewa, "What? Ai ban yi ƙarya ba. Ko mata sun ƙare ba zan iya son wannan yarinyar ba, na tsane ta. Allah kaɗai ya san dalilin da yasa ba na son ta." Tsayawa kallon fuskar shi Ihsan tai tana kallon yadda yake maganar da confidence. Bata ankara ba ta ji yayi parking gefen street ɗin hospital ɗin. Kalle-kalle ta rinƙa yi, shiru wajen. Ta kalle shi da yake fita daga motar. Shiru tai tana tunanin ƙilan yana so ne yayi wani abu. Amma sai ya zagayo ya buɗe inda take. Bai jira reaction ɗinta ba ya fiddo ta tare da riƙe mata waist. Idanuwa ta buɗe tana ƙoƙarin magana amma bakinta bai buɗuwa. Bayan motar ya buɗe ya sa ta ciki. Kallon kayan ciye-ciyen da ke tsakiyar seat ɗin motar ta yi. Shi ma shigowa ya kalli surprise face ɗinta. Ya saki murmushi sannan ya ce, "Gashi nan ki ci." Kallon haushi ta yi mishi, "Ban ci," ta faɗa a taƙaice. "To mu kwana a nan." Idanuwa ta zaro ta fara nuna shi da yatsa tana cewa, "Daman na yi tunanin haka." Bata ankara ba ya shafke mata ya sa cikin bakin shi. Da sauri ta zare tana kallon yatsan. "Oh, baki yarda da ni ba kenan. To shikenan, bari kai in gwada miki halina." Ya faɗa yana shu'umin murmushi. Ƙoƙarin fita ta daga cikin motar ya riƙe mata hannu yana dariya. "Wasa nake, please mu ci abinci." Ƙara girgiza mashi kai ta yi, "Na ƙoshi." "To ni ba ni, gaskiya ba zan iya ba, please Precious. Ki fara practicing." Ta ce, "A'a, ni ba zan iya ba, please." Sun fi minti 10 suna wa juna magiya, gani ta yi lokaci na tafiya ya sa ta amince za ta yi feeding ɗin shi. Har da yaya ya faɗa dan daɗi. Sannan ya warware kayan. Hararar shi ta yi ta fara bashi abincin, babu kunya ya wangale mata baki. Har abin yana bata dariya. Cikin dabara ya bata, tun bata amsa ta fara amsa. Sun fi awa ɗaya suna abu guda. Suna gamawa Ayan ya relaxing, bai da niyyar tafiya. "Please mu tafi, dare na yi sosai," ta faɗa mashi. Lumshe idanuwa yana cewa, "Ban driving idan na gama cin abinci." Sai bayan minti 30 suka kama hanya. Driving ya dinga yi a hankali suna hira har suka iso ƙofar gidansu Ihsan. Sallama suka yi, ta fito ta ƙwanƙwasa gate aka buɗe mata ta shiga. Fitan Ihsan da Ayan ke da wuya Husna ta ƙara dafa zuciyarta tana hawaye. Mami tasowa ta yi ta tsaya kanta tana tambayar ta gaskiyar abin da ke damunta. Amma sam ta ƙi faɗi. Kawai cewa ta yi tana missing Ihsan. Sai da allurar barci ta yi bacci. The following day tun da wuri Ayan ya kai Ihsan asibiti. Ganin Ihsan da Ayan tare ya sa zuciyarta kusan bugawa. Wanda hakan ya sa ko da dakta ya zo ya ce ba za a sallame ta ranar ba saboda akwai abin da yake da faruwa. Haka suka yi ni nan da dare. Ayan ya ƙara zuwa ɗaukar Ihsan. A taƙaice sai da ta kwana 3 asibiti, wanda ya daidai da 4 weeks Ayan da Ihsan su kasance tare. Shi ma ba don jikinta ya yi sauƙi ba, amma sai don ta san zamanta asibitin yana ƙara cinye mata lokaci. Ranar da suka iso gidansu Ihsan ta riga ta gama plan ɗin komai, kuma ta san babu abin da zai hana Ayan rabuwa da Ihsan muddin plans ɗinta ya ci. Wajen ƙarfe 10n dare bayan Ihsan ta dawo daga wurin Ayan ta shigo ɗakin, kallon Husna take ƙudundune cikin blanket kamar mai bacci. Ta yi ta bi a hankali don kar ta tada ta. Ta cire kayan jikinta ya rage daga ita sai pants. Wata sleeping gown mai kama da after dress ta ɗauko ta saka, shi ma don Husna na gidan. Amma inda normal ita kaɗai ce ta fi son kwana ba kaya. Tana ɗora wannan ta kwanta tare da rufe ƙafarta zuwa waist ɗinta da blanket. Daga waist ɗinta zuwa samanta a buɗe. Bayan hawa 2 idanuwan Husna buɗe. Sai da ta tabbatar shine Ihsan ta yi bacci sannan ta miƙe zaune tana kallon Ihsan da ɗan kayan baccinta ya bar chest ɗinta. A hankali ta ɗauko wayarta ta saita kan fuskarta tare da bobs ɗinta da ke naked. Ta ɗauke ta pics. Cikin bacci Ihsan ta ji kamar ana flashing fuskarta. Da miƙewa zaune ta yi ta ga Husna kwance kamar tana bacci. Gyara kayan baccinta ta yi tare ta koma kwanciyarta. Tana kwanciya bacci ya gaba da ita. Husna da ke riƙe da wayarta garin tana murmushin ƙeta. The following day kowacensu ta miƙe kamar ba abin da ya faru. Ihsan tana free saboda ta san wannan plan ɗin nata ai ya ma riga ya gama ci, shi yasa take murna don ganin ta kusan cimma burinta. Downstairs suka sauka suka taya mai aiki haɗa breakfast kamar yadda suka saba.
Suka gama breakfast, Ihsan ta fara hawa sama don yin wanka. Tana hawa Husna ta bi bayanta. Dama ta san Ihsan ba ta rufe ƙofar bathroom in tana wanka. Saɗaf saɗaf ta shiga bedroom ɗin Ihsan. One more habit na Ihsan is that ta saba wanka in tana shower. In kana ɗakin ta, da zarar ta fara wanka zaka ji waƙa kala-kala bakinta kamar tana party, tana waƙa tana rawa. Yau ma abin da ya faru kenan. Tana cikin wanka sai waƙa take yi. Ta dinga on top of her voice. Shu'umin murmushi Husna ta tana cewa, "Dry soul," ta faɗa cikin ranta, sannan ta nufi bathroom ɗin da wayarta a hannunta. A hankali ta leƙa ɗan hole ɗin da ke wurin key, ta ganta tsaye cikin shower. Kanta duk kumfa, da alamar kanta take fara wankewa kafin ta wanke jikinta. A hankali ta buɗe ƙofar, kasancewar bai da ƙara, kuma ko yana da ƙara waƙar da take bai barin ta jin an buɗe ƙofar. Yanda ta buɗe ƙofar ya bata damar ganin ta da kyau. A hankali ta ɗaga wayarta ta saka bidiyo, ta yi saurin fara bidiyo ɗinta. Ita kuma sai waƙa take tana rawa at the same time, hannuwan ta biyu cikin gashinta da ke cike da kumfa. Ta fi minti 2 tana ɗaukar ta, amma Ihsan bata gama wanke kanta ba, balle ta buɗe idanuwanta. Sai da ta ga ta fara murza fuskar ta, ta yi saurin ɗauke wayar tare da jawo ƙofar da sauri ta yi saving bidiyon tana ajiyar zuciya. Bata zauna ɗakin ba, ta buɗe ƙofa ta sauka ƙasa. Kan stairs ta haɗu da Mom ta nufo ɗakin da cup a hannunta. Da gani magani ne a ciki. Gaida Mom ta ta amsa mata cikin fara'a da jin daɗi ta hau saman. Ita kuma ta sauka, zaman a yi dai mu gani, ta faɗa cikin ranta tana kallon bayan Mom. Tun a bakin ƙofar Mom ke jin waƙar Ihsan daga bathroom. Tsoki tai tana cewa, "Ban san abin da ya sa wannan shegiyar yarinyar ba ta jin magana ba," ta faɗa wa kanta, sannan ta fara cewa, "Yanzu Halima, cikin kewayen kike wannan iskancin kamar a gidan biki? Wato zuwa Islamiyya bai yi maki amfani ba ko? To wallahi kika bari na buɗe wannan ƙofar na shigo, na lahira sai ya fi ki jin daɗi," Mom ta faɗa mata cikin faɗa. Sosai nan take ta rufe bakinta, amma da yake isa habit bata bar bin waƙar ba. Mom ta ci gaba da cewa, "Haka zaki je gidan miji ki jaza mana zagi ko? Mijinki ya dinga ganin kamar wajen mu kika koya. To wallahi ki shiga hankalinki kuma ki yi maza ki fito, ga magani nan ki shanye. Sauran ki zubda ki ce kin sha," Mom ta faɗa mata, sannan ta ijiye abin da ta zo da shi ta fita daga ɗakin. Tabɗijan. Tana jin Mom ta fita ta ci gaba da waƙar ta, don already ya zame mata jiki. Sai bayan minti 20 ta fito ɗaure da towel a ƙirjinta, sai ɗaya kuma a kanta. Zama ta kan mirror tana kallon cup da Mom ta ajiye mata. Ɗaukar cup ɗin ta tana cewa, "Ni har na gaji da shan wa'innan magunguna. Tun lokacin Mahmud har yau ban huta ba," ta faɗa tana buɗe cup ɗin. Ɗan dangwala harshen ta ta yi ciki, ta ji ba da bauri. Ɗan ɓata fuska ta yi sannan ta ce, "Anything for you, my Prince Charming," ta faɗa tana kafa kai. Bata ɗauke ba sai da ta shanye shi. Tas ta ajiye cup ɗin ta shiga bathroom da gudu ta ɗauraye bakinta. Tana fitowa wayar tana ringing. Murmushi ta tana cewa, "Wai," ta faɗa don ta san Ayan ne. Picking ta ta zauna kan mirror tana kallon kanta suna wayar so da ƙauna. Ƙura beautiful skin ɗinta ido ta tana murmushi, don ita kanta ta san Allah ya yi mata abubuwan da ba kowace mace Allah ya yi mawa ba. Sun fi minti 30 suna waya sannan suka yi sallama ta shafa mai. Bata yi kwalliya ba, amma ko government house tana iya zuwa a hakan. Skirt da riga ta ɗauko ta saka, ta tsaya gaban mirror tana kallon kanta tun daga sama zuwa ƙasa. "Alhamdulillahi," ta faɗa sannan ta fita. A ranar ba su je makaranta ba kasancewar Sunday. Suna gida throughout suna labari. Amma ko da wasa Husna bata ijiye wayarta ba. Kuma Allah bai sa Ihsan ta kai hankalinta wajen ba. Ita kawai jiran kiran Ayan take yi. Da bayan sallar Isha'i ta yi kuma sai gashi ya zo kamar yadda ya saba, sun sha love. A lokacin da suna compound suna hirar yadda rayuwarsu zai kasance, ita kuma Husna tana zaune bakin gadon tana tunanin yadda za ta ɗauki next plan ɗinta. Which ta san babu abin da zai sa Ayan ya ci gaba maganar auren muddin ta gama plan ɗinta. Kawai tunanin next action ɗinta kawai take. Kamar wacce ta tuna wani abu sai ta ce, "Yes," ta faɗa tana miƙewa. A hankali ta ƙara komawa zaune tana cewa, "Zai yi yawa, kar wani ya ga naked ɗinta. So dole ni zan aikata da kaina. All I need is a new SIM card and komai zai tafi as planned," ta faɗa tana relaxing kan gado. Da sauri ta ɗauko wayarta ta fara kallon nude pics ɗin Ihsan sannan bidiyo. Murmushin jin daɗi ta yi tana cewa, "Bari in ga in son gaske kake yi mata, Precious," ta faɗa tana dariya. Ƙara kallon pics ɗin ta yi sannan ta yi rubutu. "My baby calling up after hot round of sex. Na faɗa maka ka bar ta amma ka ƙi. Ko ma dai me, yau ta faɗa min cewa aurenka ba zai hana mu komai ba. So go on and marry my sweet potatoes. She is really sweeting in bed. Can't stop swimming in her.
Ta yi rubutu ƙasan pics ɗin, ta yi saving tana murmushin ƙeta. Amma the little good side of her is thinking abin da take is not good. Amma the bad side have dominate the good side. Ta faɗa tana ƙara buɗe bidiyon. Shi ma editing ɗin shi ta yi ta rubuta, "Just want to show you how romantic this afternoon was for us. Daman don in faɗa maka ba haka nan nake faɗa a kanta ba, saboda ta kai wacce ya kamata a yi faɗa a kanta." Ta ƙara rubutawa ƙasan bidiyon, ta yi saving tare da kashe wayar gabaki ɗaya. Sai wajen ƙarfe 10 Ihsan ta shigo cikin ɗaki. Husna ta hanga zaune ta yi tagumi, hawaye na zubowa daga idanuwanta. Da sauri Ihsan ta ƙaraso ɗakin ta zauna gefenta tare da dafa shoulder ɗinta tana cewa, "Babe, lafiya?" Idanuwa Husna ta ɗaga ta kalle ta, sannan ta ce, "Ba komai," ta faɗa wasu hawayen na ƙara saukowa idonta. Cikin tashin hankali Ihsan ta ce, "Ya zaki ce ba komai kuma kina kuka, ko jikin ne?" Ta tambaye ta muryar tana cracking. Kamar za ta yi kuka don tausayin aminiyarta. "Wanda nake so na tuna," ta faɗa cikin kuka sosai. Da sauri Ihsan ta rungume ta tana cewa, "Sorry dear, yanzu meye abin yi?" Ta tambaye ta. "Na yi missing ɗin shi, ina so in gan shi. Ko na minti 2 ne," ta faɗa cikin kuka kamar gaske. "Wani anguwa yake?" Cikin kuka Husna ta faɗa mata sunan anguwar. "Yanzu ya za mu yi? Ko mu je gobe Monday, tunda lecture ɗinmu bai daɗewa?" Shiru Husna ta yi, sai kuma ta tuna hakan ba zai yi favoring plan ɗinta ba. Sai cewa ta yi, "Ai lokacin yana wurin aiki. Inda ba Ayan zai kai mu school ba gobe, da sai in ce ki raka ni in gan shi. Ko daga nesa ne, sai mu tafi school." Shiru Ihsan ta tana tunanin ayya Ayan zai bar ta tafi school ita kaɗai, sai kuma ta tuna ita ba matar shi bace tukunna. "Ko ki tafi school, ni zan je in gano shi sai in wuto school. Tunda ba na son ya san abin da ke faruwa." Ta ji Husna na cewa cikin kuka. Da sauri Ihsan ta ce, "No need, gobe zan faɗa mishi da akwai inda za ni, ba sai ya zo ba." Wani irin sanyi Husna ta ji cikin ranta tana cewa, "Yauwa, yayi. To shikenan," ta faɗa tana goge hawayenta. Ihsan baya ta bata tana cewa, "Jawo min zip ɗin rigata ta ƙasa," ta faɗa sannan ta ce, "I can't wait in ga wanda ya sace wa aminiyata zuciya," ta faɗa cikin zolaya. Dariya Husna ta yi, "Wallahi ko baki gan shi ba ya haɗu. Kawai Allah ya kai mu gobe mu yi window shopping," ta faɗa hankalinta kwance. So masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na